Mun san ana da tarihi na sace 'yan mata, a zo a sace yara 'yan mata daga makarantar boko suna kwance cikin dare, a kwashe su a kai su tsakiyar daji. Wannan mummunan lamari ya faru a jihar Kebbi, jihar Kebbin Najeriya, yau kusan kwana 2 kenan. Waɗannan yara 'yan mata da suke kwance a makaranta aka zo aka kwashe su, muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mutuncinsu. Allah muke roƙo ya fito da su, ya kuɓutar da su cikin amincinsa. Allah ta'ala muke roƙo ya sanyaya zuciyar iyayen waɗannan yara. Babu ko shakka muna jinjina ta musamman ga gwamnan jihar Kebbi, Comrade Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, wanda jin faruwar wannan lamari ya tashi da kansa ba aike ba, ya tafi wannan gari da aka kwashe yara, hasali har kwana ya yi a garin. Ya je wannan gari ya jajanta musu, kuma ya yi musu alkawarin da izinin Allah za su karɓo yaran nan. Tunda aikin alkhairi ya yi kuma niyya alkhairi gare shi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, Allah ya bashi nasara akan wannan yunƙuri da yake yi na ƙwato waɗannan yara 'yan mata guda 25 daga hannun 'yan bindiga. Babu ko shakka al'amarin ƙasar nan yana buƙatar addu'a. Ɗazu nake sauraron wani yana cewa sun yi bayani a matsayinsu na intelligent, kamar da yadda ya faɗa cewa za a samu wannan hatsaniya ko wannan matsala. Sun faɗa amma ba a samu dama an yi abin da ya kamata ba har dai wannan musiba ta faru. To ala ayyi hal, muna kira ga 'yan siyasa. Yanzu wannan damuwa ce aiko? Idan ina so in tura Malam Ismail yana kan kujera ta gwamna, ina so in ture shi ne in zama gwamna, idan aka samu matsala sai in ta ziga abin, ina ƙara abin nan, ana ganewa wannan kaga 'yan siyasa matsala ce. Ana gane wannan ko? Kada al'ummar jihar Kebbi a yi sakaci a maida wannan abin da ya faru na sace yara kada ya zama siyasa. Wannan matsala da ta faru a jihar Kebbi matsala ce ta tsaro, matsala ce ake magana ta rayukan yara 'yan mata har guda 25, ba magana ake ta siyasa ba. Idan kun samu karɓo 'ya'yanku kun dawo da su gida sai ku zo ku yi siyasa. Amma yanzu a ce kai kana takarar gwamna, ka ji cewa irin wannan masifa ta faru, sai ka ga cewa wai dama ce gare ka ka fito ka yi ta suka, kana bambami, kana maganganu, ko kuma magoya bayan ka suna maganganu don a nuna rashin iyawar wanda yake kan kujera. Kai ma idan ka hau haka zai faru. Wannan ba ya faru a jihar Zamfara ba? Gwamnan da yake yanzu, lokacin ministan tsaro na yanzu, ƙaramin minista shine gwamna, ba dare da rana suka shi yake yi, ya kasa tsare rayuka, ya kasa tsare mutane, ya kamata a kada shi, ya kamata ya sauka. Zaɓe ya zo aka kada shi, yayi mai ya sauka. Shi wannan da ya hau ba abin da ya canja, rashin tsaron ma ci gaba yayi, ba baya ya ci ba. A duk lokacin da ka yi abu ba da kyakkyawan niyya ba, ka nuna wane bai iya ba kai ka iya, sai Allah ya nuna wa duniya gazawarka. Ko ba haka ya faru ba? Gashi muna gani. Don haka har kullum ina kira ga 'yan siyasa gaba ɗaya, matsalar tsaro ba siyasa ba ce. In kana so ka soki wani akan tsaro, wace gudunmuwa ka bayar don a magance wannan matsala? Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya zaunar da ƙasarmu Najeriya lafiya. Allah ya zaunar da mu lafiya. Bayan wannan, kamar yadda kusan kowa ya sani, wannan ƙasa tamu Najeriya muna fama da ƙalubale iri-iri. Mu yi ƙoƙari iyayenmu wajen ganin mun yi addu'a Allah ya kawo mana ɗauki, Allah ya kawo mana agaji. Kowa ya ci gaba da yin addu'a. Addu'a ba wasa ba ce. Allah ka gyara zuciyarmu. Kamar da yadda na yi bayani da asuba, akwai makwabcinmu gashi, Mr. Akila, wanda shine chairman na security committee na security. Allah ya jarabce shi da gobara, gidan ya ƙone kamar yadda za mu iya gani. To don haka muna yin addu'a Allah ya maida musu mafi alkhairi. Wanda aka sani makwabcin masallaci ne kuma ana zaune da shi lafiya, mutumin kirki ne, kuma zamantakewar shi da kowa zamantakewa ce mai kyau, alhamdulillah. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya maida masa da mafi alheri. Allah ta'ala ya maida masa mafi alkhairi. Allah muke roƙo ya ba su haƙurin wannan asara da aka yi, ya kuma maida musu, ya juya musu da abin da yake Mafi alkhairi. To sai mu ci gaba da karatu daga kan sahabin da muka tsaya ko? To, Umairu bin Wahabin, Umairu dan Wahab, an gani? Laqad gada Umairu bin Wahab ahabba ilayya min ba'di abna'i. A yau dai Umairu dan Wahab ya wayi gari shi na fi so fiye da wasu ‘'ya'yana, in ji Umar bin al-Khattabi. Ya kamata mu bi labarin nan mu ji me yasa Umar ya faɗi haka, ko ba haka ba? Yanzu Umar ya ce Umairu ɗan Wahab ya wayi gari shi na fi ƙauna fiye da wasu daga cikin ‘'ya'yana. To akwai dalilin da yasa yayi wannan magana. Menene dalilin? To mu je zuwa. Ada Umairu bin Wahab al-Jumahi min Badar najiyan bi nafsihi. Umairu ɗan Wahab ya dawo faɗan Badar. Mun san an yi yaƙin Badar ko? Tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Qurayshawa. A lokacin da aka yi wa annabi taro na sama da sojoji 1000, musulmai ba su wuce ƙwara 300 ba. To shi Umairu ɗan Wahab lokacin yana kafiri bai musulunta ba, yana cikin kwamandojin da aka yaƙi manzon Allah. To amma da yake a wannan yaƙin Badar Allah ya ba musulmi nasara. Allah ya ce walaqad nasarakumullahu bi badarin wa antum azillah. Haƙiƙa Allah ya ba ku nasara a faɗan Badar alhali kuna ‘yan kaɗan. To wannan faɗa da aka yi kafirai sun sha kashi, ba su ji daɗin faɗan ba. To shi Umairu ɗan Wahab yana cikin wanda ya sha kashi a Badar, ya wahala, illa Allah bai ba da sa'a an kashe shi ba. Ana ganewa? Ba a kashe shi a faɗan Badar ba, ya samu ya tsallake da ƙyar. Shine malam ya ce najiyan bi nafsihi, ya samu ya tsira da rayuwarsa. Walakinahu khallafa wara'ahu ibnahu Wahaban, sai dai ya baro ɗansa Wahab asiran fi aidil muslimina, yana kame a hannun musulmi, ya zama mai ɗan bursuna. Mun gane magana? Ya zama ɗan bursuna a hannun musulmi. Kenan yanzu wannan Wahabu shine ɗan Umairu, shi kuma Umairu ɗan Wahab. Shi sunansa Umairu, sunan babansa Wahab, sannan sunan ɗansa Wahab. Ka san mutum kan sa wa ɗansa sunan wa? Sunan babansa ko? To an yi faɗan Badar, ɗansa matashi ne, ya kai yaƙi, ya ɗauki ɗan an tafi yaƙi, sai dai shi ya tsallake da ƙyar a yaƙin, amma ya baro ɗansa a kame, yana cikin war prisoners. Mun gane magana? Ka aiko, ai zuciyar shi na can kenan yanzu ko? Ko da dai ya tsallake ya dawo gida, ina ga baya iya bacci. Ka je kashe musulmi, ba kai nasara ka kashe su ba, ka tsallake, amma ka baro ɗanka, da wuya kai bacci. Wa qad kana Umairun yakhsha an ya'khudha al-muslimuna al-fata bi jarirati abihi. Haƙiƙa Umairu ya kasance yana jin tsoro, yana fargaba an ya'khudha al-muslimuna al-fata, musulmi su kama wannan yaro matashi bi jarirati abihi, da laifin babansa. Shi wannan Umairu, kai malam Umairu bala'i ne, ya ɗanɗana wa musulmi masifa. Ana ganewa? To yanzu yana jin tsoro kar a wayi gari laifin da yawa musulmi su rama akan wa? Akan ɗansa. Wa an yasumuhu su'al azabi, yana tsoron kada su ɗanɗana wa ɗansa mummunar azaba. Jaza'a ma kana yunzilu bi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama min al'adha, sakamakon abin da yake ɗanɗana wa annabi na cutarwa iri-iri. Waliqa'a ma kana yulhiqu bi ashabihi min an-nakali, sannan a madadin abin da yake ristawa da musulmi na azaba, ya cutar da manzon Allah, ya azabtar da sahabbai, ya ba su wahala. Duk sahabin da kace Umairu dan Wahab zai ce ma bala'i kenan, ya ɗanɗana wa musulmi bala'i. A lokacin da kake cutar da mutane, wallahi ka yi tunanin ranar da al'amari zai juya kanka. Ana ganewa?
Cutar da mutane da bakinka da iliminka da lokacinka, ka ƙulla ma wane sharri, wane ma ka masa yarfe, wance ma baka barta ba, malam radda Allah ya je hoka hannunsu jikinka zai gaya maka, zaka gane cewa sharri ba abun yi ba ne. To ya kasance yana cutar da manzan Allah, yana cutar da sahabban manzan Allah. To yanzu gashi a garin Makka ya kuɓuta, lokacin Makka na hannun kafirai, Makka garin su ce, Madina kuma garin manzan Allah. To an yi faɗan ne tsakanin Makka da Madina a filin Badar. Yanzu haka in ka je Saudiya filin Badar ɗin yana nan yadda yake, ba a canja shi ba. Kai ka san wannan guri an yi gumurzu. Wallahi ko da ba wai yaƙin aka yi ba, ka tsaya a wajen kawai ya ishe ka, ka san an sha wahala. Saboda rana in ba lema gare ka ba, kai mu mutane yanzu ba mu san wahala. Mu fa yanzu lema muke sawa amma muna jin wahala. Kana so ka ruga mota inda AC yake. Su fa a nan suka yi aikin, a nan annabi ya aiki tare da su. Annabi ya yi aiki mala. Wa fi dhati duhan tawajjaha Umairun ila almasjidi lit-tawaf bil ka'bati wat-tabarruki bi asnamiha. A wata safiya in aka ce duhan wani lokacin hantsi, tawajjaha Umairun ila almasjidi. Umairu ya je masallacin Ka'aba, lokacin Ka'aba gumaka ne yana hannunsu, litawafi bil Ka'aba dan ya dawafi, wat tabarruki bi asnamiha, ya nemi albarkar gumaka. Subhanallahi. Fawajada Safwan bin Umayyah jalisan ila janibil hijri, sai tadda abokinsa Safwanu dan Umayya yana zaune gefe guda a jikin wannan alhijir da ake cewa Hijr Isma'il. Ana ganewa dutsen nan. Fa aqbala alaihi wa qala, ya tinkaro inda abokin nasa yake, ya ce wa Safwanu dan Umayya, ya ce in sabahan ya sayyida Quraish. Kamar yanzu ka ce ina kwana ko barka da asuba ya kai shugaban Qurayshawa. In sabahan, barka da safiya. Ya gaida shi. Fa qala Safwanu, Safwanu ya maida masa ciki ciki, ya ce in sabahan ya aba Wahabin, kai ma barka da safiya ya kai baban Wahabu. Ijlis na tahaddathu sa'atan, dan zauna mu yi hira. Fa inna ma yuqta'u alwaqtu bil hadisi, ana cinye lokaci ne da hira. Idan ana tattaunawa har sai lokaci ya wuce ma ba a sani ba. Ana ganewa? Amma idan aka zauna cirko cirko abun ba daɗi, dan zauna mu sha hira ya kai abokina. Fajalasa Umairun bi iza'i Safwan bin Umayya, nan ne Umairu ya zauna gefen Safwanu dan Umayya. Muna gane magana? Ya zauna kusa da abokinsa. Wa tafiqa rajulani yatadhakarani badaran, aiko labari ya kewaya ya kewayo, mutane biyun nan suka ci gaba da tuno da abin da ya faru a Badar. Malam, duk kafirin duniya baya manta ranar Badar. In dai wannan kafiri ne kuma ya san tarihi, yana jin zafin ranar Badar, domin ranar ce Allah ya ɗaga sunan musulunci, Allah ya ɗaga sunan Annabi Muhammad, Allah ya ɗaga sunan sahabbai. Duk duniyar da bai kai ba ma, ba a ji labarinsa ba ma, ran nan aka ji cewa an yi wani bala'in yaƙi na gumurzu da mutanen Makka da wani wanda yake cewa shi annabi ne, ga yanda ma yaƙin ya kaya. Labari ya je ko ina. So don haka nan suka zauna ya tazakara ni badaran, suna muzakara, suna hira akan Badar wa musabahal azimi, da abin da ya faru a Badar na wahala da aka sha da azaba. Wa yu'iddani al-asra alladhina waqa'u fi aidi Muhammadin wa ashabihi, suna ƙirga al-asra, kamammu wa prisoners waɗanda suka afka hannun manzon Allah. Kaga ai mutum 70 aka kama, an kashe mutum 70, an kama mutum nawa? 70. Wani ya tsere ba hannu, wani ya gudu ba kafa, wani doki ya kawo shi kafa ta mai da shi, wani an cire masa ido, wani an yakice masa riga. Haka aka yi kafiran nan kaca-kaca, kuma aka kama mutum 70 a matsayin bursunan yaƙi. Hai, manzan Allah ya yi nasara, sallallahu alaihi wasallam. To suna ƙirga waɗanda aka kama a wannan yaƙi. Wane yana cewa an kama wane, Shi ma yana hannu. Yanzu haka wane yana hannu, yallaɓai wane yana hannu, shi ma wannan sun riƙe suna ƙirga waɗanda aka kama. Wa yatafajja'ani ala uzama'i Quraish, suna jin zafi, shine yatafajja'an, suna jin zafi a zuciyarsu, ala uzama'i Quraish, akan manya-manyan mutane cikin Qurayshawa, mimman qatalathum suyuful muslimina, ire-iren waɗanda takubban musulmi suka kashe su, irin su wa yake kai ku gaya mun katon kafirin nan, irin Utuba ɗan Abi Rabi'a, irin su Abu Jahal, irin su abin nan Ibn al-Mugira, wane ne, ga sunan dai da yawa manyan su, ana ganewa. To su abin da yake damun su yanzu, an yi faɗan Badar, an kashe mana babbawa ne, an kashe mana babbawa ne. Wa yatafajja'ani, suna damuwa, ala uzama'i Quraishin mimman qatalatum suyuful muslimina, wanda takubban musulmi ya ingiza su lahira. Wa ghayyabatuhum ko wa ghayyabahumul qalibu fi a'maqihi, rijiyan qalibu ta haɗiye su a cikinta. Alqalib sunan wata tsohuwar rijiya wadda ba ruwa, amma rijiyar tana da tarihi. To da yake Annabi sallallahu alaihi wasallama mai karamci ne, su kafirai in sun kashe musulmi sai a zubar da gawan, angulu yayi ta ci da namun daji. Amma Annabi baya haka, saboda walaqad karramna bani Adam. Sai Annabi ya sa a ɗau gawan a birne, ko mutum nawa aka kashe sai an birne. To tun daga tsohuwar rijiya sai Annabi ya sa aka ɗebi gawan su Abu Jahal, Uqbatu ibn Abi Mu'aytin, irin su Al-Walid ibn al-Mughira, manya-manyan kafirai, Annabi ya sa aka zuba su a ciki. To shine wa ghayyabahumul qalibu fi a'maqihi, suna tuna waɗannan manya nasu wanda rijiyar qalibu ta haɗiye gawawwakin su a cikinta. Fatanahada Safwan ibn Umayya, wanda aka samu zaune a gindin ɗakin Ka'aba, Safwan ɗan Umayya, fatanahada, nan ne yayi numfashi, yayi ajiyar zuciya, irin ha ɗin nan, yayi ajiyar zuciya. Wa qala, ya ce, laisa wallahi fil aishi khairun ba'dahu, wallahi rayuwar nan ba ta da wani alheri bayan manyan mu da aka kashe. Wannan magana yana ƙara zaburarwa ne a koma a ci gaba da faɗan. Da ma ba a bar faɗan ba, in dai an kashe mana wani da wani, gara ma mu ma a kashe mu kawai. Ai kaga wannan rashi me face ki. Faqala Umairun, sai Umairu ya karfafe shi, ya ce sadaqata wallahi, ya ce kai gaskiya. Thumma sakata qalilan, yayi shiru jim. Kai Umairu ciki akwai sharri. Kaga Umairu, kai cikin samalan yadda ka san wani malamin hadda a sharri. Yayi shiru. To wannan lamari ya zabullo mai. Wallahi abin da yake bani mamaki, kafiran dafa mutum kafiri ne amma yana da basira, amma yanzu musulmi yadda ka san tunkuza bai da wani basira. Abin yana bani mamaki, jahilci ne, wauta ce, sakarci ne, rashin manufa ne. Za ka ga musulmi amma ba bai da wani focus, bai ma san inda ya sa gaba ba. Wannan abun bakin ciki ne wallahi malam. Amma a da kafiri amma ya san abin da yake yi. Summa sakata qalila, yayi shiru, ya ɗauki dogon lokaci bai ce kala ba, sai daga baya wa qala, yake cewa wa rabbil ka'aba, na rantse da ubangijin ɗakin Ka'aba. Kaga shi ma ya san Ka'aba na da Ubangiji ba gumaka ba. Yace laula duyunun alayya laysa indi ma aqdiha bihi, ba don bashin da ake bi na ba, ba ni da abin biya. Wa iyalun akhsha alaihim ɗaya min ba'di, da 'ya'ya da nake tsoron kar su tarwatse su watse bayana. Mun gane dalilansa? Wallahi ban san yin dogon karatu ne da dogon sharhi, amma ina fatan kuna ɗaukar darasi. Kafiri na ma bai so ya mutu da bashi. Kafiri bai san mutuwa da bashi. Musulmi ya ci bashi ya ƙi biya, an ce biya, ya ce wai ya ci na lahira. An ce Allah ya isa, ya ce ya ci dubu, wai ya ci tafi dubu. Wannan bai san Allah ba. Malam, a kawo sunan Allah a raba da shi, a haɗa da sunanka a kai kukanka. Malam, da ka san mutuncin kanka ba ka yi. Mai rauni ka amsha dukiyarsa ya koka wa Allah, kuma kana cewa kayi ya fi dubu. Hanya ka san Allah kuwa?
Ka san maganar da ake yi? Ba kai ko cewa aka yi za a haɗa ka da ubanka, ai in dai kana da mutunci gabanka ya faɗi. Akwai kuɗin mutum a hannunka ya ce zai kai ƙaranka wurin ubanka mahaifi, kai ka ce ya yi haƙuri in dai ka san mutunci. Bare a ce Allah ya isa, amma mutum bai damu ba. Kafiri yana baƙin cikin mutuwa da bashi. Wannan magana fihi ma fihi. Sannan yana tsoron kada ya ƙyale ‘'ya'yansa bayan bashi, tarbiyyarsu ta yi mai ta watse. Ya ce waɗannan dalilai guda biyu su ne kaɗai damuwa ta. Ce ba don haka ba lamazaitu ila Muhammadin wa qataltuhu. Hey, wai da na tafi wurin Muhammadu na kashe shi. Manzon Allah fa yake magana. Kai malam arni arni ne. Wa hasamtu amrahu, da na dakatar da al'amarinsa, wannan wa'azin da yake yi da na kawo ƙarshensa. Kai dama kana wa'azi ne baka so a zage ka? Ai idan kana wa'azi da duk wani kare da doki mai haushi, ai kai zai muwa. Duk wanda ya tashi zagi kai zai zaga. Sai ko ba haka ba? In dai kana wa'azi wani yana ji kamar ya kashe ka. Me yasa kake wa'azi? Yace ba dan wa'annan dalilai ba da na je wajen Muhammadu na kashe shi, wa hasamtu amrahu, in dakatar da lamarinsa, wa kafaftu sharrahu, kai in ma iyakance sharrinsa. Wannan sharrin da yake yadawa zan kawo ƙarshen sa. Wai annabi ke yada sharri. La ilaha illallah. Wani abin in ba karatu ba kai ka yadda ka faɗa? Ai sai karatu, sai lalurar karatu. Kai wato kafiri kafiri ne. Wane mutum? Thumma atba'a yaqulu bi sautin khafitin. Bayan yayi wannan magana a bayyane, ku lura, wannan magana a fili yayi ta, zai iya kashe annabi, zai kawo ƙarshen da'awarsa, zai yi maganin lamarinsa. Amma da ya tashi yin wata magana sai yi ta khafitin, ƙasa ƙasa, ya ce wa inna wujuda ko wa inna wujuda, haka ne, wa inna fi wujudi ibni Wahab ladaihim, samuwar ɗana Wahab a hannunsu, a hannun musulmi, ma ya ja'alu zahabi ila Yathriba amran la yuthiru shubuhati. Aiko al'amari ne da ba za a yi shakku ba, idan an ganni a Madina za a ɗauka na zo karɓar ɗana ne, ashe na zo kashe annabi ne. An gane magana? Yanzu yana da ɗan wani abin da zai fake da shi ya je.